Abun zai ringa baka mamakin cewa za ka ga kyakkyawan mace tana da kuɗi, ta haɗu, ta yi makaranta, ta yi digiri, amma har yanzu bata da saurayi. To har yanzu abun da mata ba su gane ba shine har yanzu mata ba su fahimci namiji yadda namiji yake tunani ba. Lokacin da aka zo maganar aure, shi namiji yana zuwa da macen da yake tunanin cewa zai iya controlling ɗinta. Za ta iya jin maganar shi, za ta girmama shi, za ta yi respecting ɗin shi, za ta girmama iyayen shi, za ta bi maganar shi. Duk abin da ya faɗi za ta bi. The moment kina da mentality na feminism, independent, kina so ki zama cewa kina so ki zama daidai da namiji, kina tunanin cewa ko kin fi shi kuɗi, yana tunanin kin fi shi kuɗi, yana tunanin kin fi shi wani abu, ba za ki mishi biyayya ba. Namiji ba zai ji sha'awan ya ce ya aure ki ba. Saboda yana tunanin cewa kar a zo a samu matsalan cewa kina kallon shi kamar ke da shi ba za ki ji maganar shi ba. The moment namiji kuma yana tunanin cewa kina behaving kamar namiji, kina so ki ɗauki kanki kamar namiji, kina da ego. To shi kuma sai ya tunanin cewa to ai yana tare namiji ne a gida tare da shi. Yana son mace wanda take da feminine character, wanda take da ta iya shagwaɓa, ta iya biyayya, ta iya magana a hankali, ta iya cewa in ta yi kuskure "I'm sorry, yi na yi, bari na bari." Irin macen da namiji yake so kenan. Shi yasa za ka ga namiji in an zo maganar aure ya baro birni ya je ƙauye, ya je ya samu mace mai tarbiyya ya kawo ta. Ko da ba ta yi makaranta ba, jahila, zai koyar da ita ya zo idan shi ba damuwarsa ta ɗan samu na addinin daidai gwargwado, ba ruwan shi da maganan ko ta yi ilimi. A'a, no. Shi dai damuwarsa, the most abun da namiji yake dubawa shine tarbiyya. Shin tana jin maganar shi? Tana jin maganar iyayen shi? Zai iya zama in charge, in control? Shine alhamdulillah abun da namiji yake duba. Shi yasa za ka gani idan mace ta zo tana da mentality, ku bar maganan yadda maza suke hawa social media suke ta muku maganan cewa, ku bar yadda maza suke zuga ku a social media, "Ah, you are beautiful, ah, ba kaman ki, ah, kaza kaza." Duk wannan zuga, inda za a zo a mishi magana, a zo a ce a kawo wanda bata yi makaranta wanda za ta mishi biyayya a kawo ki, zai zaɓi wanda bata yi makaranta ba. Saboda namiji, the number one thing a rayuwar namiji abin da yake nema shine yana son mace mai biyayya, mace mai girmama shi, mai jin maganar shi. Ba ruwansa da iliminta, ba ruwansa da maganar ta zama successful. The moment mace ta zama successful, tana tunanin cewa tana da kuɗi. To ita kuma idan mace ta yi kuɗi, ta samu kuɗi, she don't need a man, ba ta buƙatar namiji. Idan namiji ya samu kuɗi kuma, yana buƙatar mace. Kaga bambancin mu da mata kenan ba? Idan mu mun samu kuɗi, muna buƙatar mata, mu auri mace. Idan mace ta samu kuɗi, ta samu kuɗi, ta yi ilimi, ita kuma za ka ga ba ta buƙatar namiji. Ba ta buƙatar namiji. Haka mentality ɗin mata yake. So the moment kin zo kina, shi namiji idan kin yi kuɗi sosai, kin zama independent, kina tunanin cewa, to shi yana tunanin cewa za ki competing da shi because ba za ki ji maganar shi ba. In yayi wani abu, zai na tunanin cewa saboda wannan mentality kina da kuɗi, ai ba za ki mishi biyayya ba. Shi kuma namiji yana son mace mai biyayya ne. Ba ruwansa da kyau ɗinki, ba ruwan shi da maganar kuɗinki, a'a, shi biyayya yake so. Allah sa mu dace.